Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Babu shakka al'ummar da suka yi dace da shugaba nagari, to ba abin da za mu ce mai irin wannan al'umma sai dai mu ce musu san barka. Idan muka duba jagoranci irin na siyasa, ana buƙatar jajirtaccen shugaba wanda ya san mahimmancin al'ummarsa, musamman ma talakawansa, wanda bai kwanciya sai ya tabbata sun kwanta, wanda bai cin abinci sai ya tabbata sun ci har sun ƙoshi, wanda shi kanshi baya bacci har sai ya tabbata al'ummarsa sun yi bacci. Wannan shine ake ce shugaba. Manazarta a bayaninsu sun tabbatar a yanzu dai a Najeriyance, a zahirance, a bayyanance, babu ainihin shugaba wanda ya siffatu da irin wayannan ababen da muka ambata irin gwamnan jihar Zamfara, wato Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi abin da ya kamata duniya ta yaba mishi ta kuma ainihin yi koyi da shi a wannan jiha tasa. Duk da kasancewa an sani akwai barazana na ainihin tsaro, amma duk da haka gwamnan jihar Zamfara bai yi ƙasa a gwiwa ba gurin ganin cewa ya kyautata ma al'ummarsa. Allah ne kaɗai zai iya ciyar da kowa a duniya. To amma mai girma gwamnan Zamfaran ya yi ƙoƙari gurin ganin cewa ya faranta ma mafi yawan al'ummarsa rai ta wurin ainihin biya musu buƙatunsu daidai gwargwado. Ba don kar a ce mun yi son kai ba, da sai mu fara da harkan ainihin jarida. Bari mu ɗauki wani gagarumin muhimmin aiki da ya yi ma ainihin 'yan jarida, inda rahotanni sun nuna mana cewa ya taimaka ma kuma ya tallafa ma ma'aikatan jaridu na jihar Zamfara da ainihin motoci. Wannan ba ƙaramin taimako ya yi ba, domin yanzu a duniyance, a zahirance, babu inda za ka samu bayani, ingantaccen bayani, sai ta hannun ɓangaren 'yan jaridu. Wanda idan ɗan jarida bai samu cikakken kayan aiki ba, bai ci ya ƙoshi ba, ba zai iya aiwatar da irin wannan aiki ba. Babu mamaki ganin haka ya sa mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi yunƙuri kuma ya hoɓɓasa domin taimaka ma kuma tallafa ma ainihin 'yan jaridu. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun ya baiwa kafafen yada labarai motoci domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Da yake jawabi, mai girma gwamna, wanda sakataren gwamnati Honorable Bala Bello ya wakilta, ya bayyana cewa wannan yana ɗaya daga cikin alkawarin da gwamna ya yi na baiwa dukkanin gidajen yada labarai da ke jihar kyautar motoci domin jin daɗin gudanar da ayyukansu. Kafafen yada labarai da aka baiwa motoci tara sun hada da Zamfara Radio, Legacy, Gamji TV, NTA Gusau, SKY Newspaper, STV, amma fa ba STV na Salinga TV ba, Nigerian Pride FM Gusau da kuma ƙungiyar Ratawo da kuma NUJ. Haka kazalika gwamnatin ta miƙa motoci guda huɗu da keke napep guda huɗu, kekunan ɗinkuna guda biyar da kuɗi 3,300,000 da kujerar Maka ga waɗanda suka yi nasara a lokacin da gwamna ya halarci shirin kacici-kacici a wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, da aka gudanar a gidan rediyon Zamfara. Waɗanda suka karɓi kyaututtukan sun nuna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin wannan kulawa da gwamnatin jihar Zamfara take musu. To ba 'yan jarida kaɗai ba, a kwanakin baya ƙarƙashin dai wannan gwamnati an sami mata fiye da 500 waɗanda suka samu kyaututtuka na atamfofi da kuma ainihin mazaje ɗarurruka su ma wanda suka samu ainihin kyaututtuka na ainihin kayan sallah, kamar yadda masu kallo suke iya gani. Sannan kuma da ake jajibirin sallah, akwai shanu musamman da aka ainihin tanaja saboda al'umman jihar Zamfara, musamman ma malaman addini da kuma talakawan jihar Zamfara. Babu shakka za mu iya cewa manazarta sun yi gaskiya da suka ce a yanzu dai a Najeriyance zai wuya ƙwarai da gaske a samu jajirtaccen gwamna wanda yake kula da ainihin damuwar talakawan shi
kamar gwamnan jihar Zamfara.
To nan Salinga TV muke cewa Za mu yi ƙoƙari mu shiga cikin jihar domin mu tattauna da waɗanda suka samu wannan tagomashi, domin mu ji irin bayanin da zai fito daga bakinsu. A kasance tare da Salinga TV gaba. Muna fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribe ɗin channels ɗinmu, ana kuma sharing, ana kuma liking da commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.